Ɗin su Sayyid Zakzaki Hafizahullah, wanda gwamnatin jihar Kaduna ta yi karansu da su da mutum uku, wato Malam Zakzaki Hafizahullah da Malama Zinatu da kuma Sheikh Yakubu Yahaya Katsina da Dr. Sunusi Abdulkadir Kano. So yau ne aka sa za a dawo bayan an shiga kenan ranar 15 ga watan 5 na wannan shekaran, wato kaman kwana 40 baya kenan da suka wuce, ko 30 da 'yan kai. So sai aka sanya cewa yau ne za a ci gaba da za a dawo don a ci gaba da yin case ɗin. Kuma yau Allah ya kawo mu yau din an dawo. Mu lauyoyin su malam mun zo, lauyoyin gwamnatin jiha sun zo, an kawo su malam kotu. To amma muna bayyana a kotu sai ake gaya mana cewa shi alkalin bai da lafiya, so don haka ba zai samu zuwa kotu ba a yau din. So tunda bai samu zuwa kotu ba, kaga it means kenan zaman kotu ba zai yi ba. So kuma abin da ya faru kenan, lallai ba a yi zaman ba, don su malam ma ba su shigo shi courtroom din ba. Da aka kawo su, akwai normally dama ɗakin da suke zama haka, ake ɗan ba su su ɗan zauna haka kafin a su shigo open court.
In kun ganya da kotun ma take, ba wani ma wanda yake cikin kotu in ba mu ba. Ai bai kamata a ce haka ne ba, tunda dai ita dokan kasa tana cewa in har za a kawo mutum kotu, kuma za a kawo shi ne kotu ana tuhuman shi da cewa ya aikata laifi, ya kamata a ba mutane dama su shiga kotun su zauna su ji abin da ke faruwa. Amma ko kuma ai ba kun shiga ba, to kaga wannan ai bai dace ba.
Femi Falana ya samu zuwa yau ɗin nan. A wancan zaman da aka yi bai samu ya zo ba, sakamakon bai ji, sakamakon yana da wasu abubuwa a gaban shi, kuma ko in ce ba ma ya ƙasar, kamar yadda aka ga muka samu labari a lokacin. So amma wannan karan ya samu ya zo. So da ya zo, kafin ya zo dama mun samu labarin lalle alkali bai da lafiya. Don haka sai muka ce sai issue ɗin ɗaukan wani rana, wani date wanda za a sa don a dawo case ɗin ya taso. Don haka sai muka ce to ai tunda yana kusa, shi Femi Falana ya zo, yana gari kuma yana kan hanya, yana dab da iso kotu ma, sai muka ce mu bari a jinkirta ɗaukan wani wata rana, sai in ya zo shi sai sa ya zaɓi ranar da yake ganin ba shi da case a wannan ranar. Kuma da kasantuwar a shi legal field, legal profession, akwai seniority, tun daga shi zai zo yana hanya, yana dab da iso kotun ma, sai muka ga shi ya dacewa ya zo shi ya jagoranci sa ɗaukan wani date ɗin. Don haka sai muka jira ya zo. Da muka ji da ya zo, muka je aka haɗu da shi chief prosecutor wa DPP na shi Kaduna State. Aka je aka kirawo kuma su ma'aikatan kotun, ita registrar, aka zaɓi ranan. Mun so a sa rana, a sa a next week, sati mai zuwa. To sai zama na duka suna da cases a ranan. So don haka sai a ƙarshe dai aka yi yarjejeniya, aka amince cewa ranar 11 ga watan gobe shine ranar da za a dawo. So mun tattauna abubuwa da Falana. Falana ya yi maganganu kala-kala.
Mu dai ba gwamnati ta ce tana karan shi akwai laifukan da suka aikata ba. To ai su in ka kawo mutum kotu, ai kai ne zaka tabbatar da ko da menene kake cewa mutum ya aikata, ko ba haka ba? So mu dai mun san cewa yanda magana dai take, abubuwan da muka sani shine na farko an riga an ba da oda ma cewa dama a sake su, ko ba haka ba? Muna da sanan cewa kotu Abuja ta ba da oda, shi Justice Kolawole ya ba da oda cewa a sake su. Tun da magana nan ta fara, shekara 2 da aka riƙe su suna tsaro, gwamnati bata taba ce wai sun aikata wani laifi ba. Sai yanzu ne ake cewa sun aikata laifi.
Tun muna Abuja, duk wani turancin da muka yi Abuja, har shi Kolawole ya yanka hukunci, ba su ce mutanen nan sun aikata wani laifi ba. Yanzu ne maganan cewa an aikata laifi ya taso. So mu dai muna kallo ne, su zo kotu mu gan abin da za su faɗa.
An tattauna yadda ya kamata a bullo ma shi wannan case. So kuma shi Falana ya yi magana da su malam, domin sai da ya zo ne sai muka aka je aka gana da su malam a inda su malam din suke. So Falana ya gana da su malam, an tattauna abubuwa, an kalli case din ta janibobi daban-daban. So wannan shine abin da zan ce. Kuma zuwan Falana din ya yi facilitating abubuwa, ya taimaka sosai, ya sa shi kansa da ya zo ya ƙara fahimta wasu abubuwa dangane da case ɗin.
We don't know whether they are going to change their minds. But as far as we are concerned, we are demanding for justice for our clients, that the orders of court for their release and provision of housing for them ought to be obeyed before any further step is taken. Because the rule of law cannot be cowed as it is being done now.
Ko a shari'an su malam ɗin wanda suka yi ƙaran a jami'an tsaro, misali sojoji da Attorney General na ƙasa gaba ɗaya da kuma 'yan sanda da sauransu. So akwai lokacin da suka taɓa yin haka, wannan a Abuja kenan, a Federal High Court Abuja, musamman ranar da za a yanke hukunci. To amma a wannan case ɗin wanda su Kaduna State suka yi ƙarar su Malam Hafizahullah, abin ya ba mu mamaki. A wancan zaman an kawo jami'an tsaro, amma na yau ɗin lalle abin ya ba mu mamaki, sun kawo jami'an tsaro fiye da na wancan zaman farko. So jami'an tsaro bai kamata a ce in za a yi shari'a a kawo jami'in tsaro ba. Wannan ya saba ma ka'ida, ya saba ma doka, it's not constitutional, ya saba ma tsarin ƙasa. Ka kawo jami'in tsaro, to ya zo ya yi mai ƙara tsorata al'umma kenan. So sun kawo jami'an tsaro, sai ya zama na kaman, wato ni yadda na fahimci abin, kaman muna lokacin gwamnatin soja kenan. Gwamnatin soja ne suke yin irin wannan. Wannan gwamnati an ce ta demokradiyya ce. To ya za a gwamnatin demokradiyya a dinga kawo jami'an tsaro haka kamar za su tafi yaƙi, yaƙin ƙasa da ƙasa, a ƙuntata al'umma, a tare al'umma, a haɗa go-slow, a ciwa mutane a mutunci? So a wannan kenan. Sannan ɓangaren kuma su kamar 'yan uwa da suka fito suke neman haƙƙinsu, suke aikata wani haƙƙi da ya shafe su, da ya hau kansu, wanda constitution ya ba su dama, constitution na ƙasa ya ba su dama cewa suna iya yin peaceful demonstration, wato zanga-zangar lumana. To kaga constitution da shine abin da ake kira ground rules, wato kundin tsari na ƙasa, ya ba ma ɗan ƙasa daman cewa yana iya yin zanga-zangar lumana kuma ba tare da ya sanar ko ya nemi izinin 'yan sanda ba. To amma abin mamaki, yan uwa sun fito suna zanga-zanga ta lumana, sai jami'an tsaro, a 'yan sanda, wani lokacin ma combine ko joint operation tsakanin sojoji da 'yan sanda har da DSS, su zo suna harassing, suna attacking yan uwa. Wannan is unfortunate. An ce lokaci ne na demokradiyya, so kaga wannan ya zama lalle ba lokacin a aikace ba lokacin ba demokradiyya din suke aikatawa ba. So it's unfortunate. Wannan abin a yi Allah wadai da shi ne, abin a yi tir da shi ne. Shi sa a Justice Gabriel Kolawole na Federal High Court Abuja, a cikin hujjojin da ya bayar na cewa a saki su Malam Hafizahullah, a gina musu gida, a yi a biya su diya, so ya ce bai kamata a ce muna cewa ƙasar nan tana ana cewa ana bin turbar demokradiyya, amma a ce al'umma su fito suna aikata ko suna bin tsarin Ko kuma suna aikata wani, suna discharging right ɗinsu wanda constitution ya ba su, amma a fito ana watsa musu tear gas ba. Ya ce wannan kaman har yanzu muna ba a waye ba kenan, har yanzu a Najeriya ba a waye ba, haka ya kira abu. Ya ce so don haka wannan abu ne wanda bai kamata a ce ana yin sa a ƙasar nan ba, tunda an ci demokradiyya ke bi. A ce mutum ya fito an zalunce shi, ya fito yana nuna a zaluncin da aka yi mishi, kuma ba a bar shi da zaluncin da aka yi mishi ba, a zo a sake turo jami'an tsaro su sake mai wani zaluncin, turo jami'an tsaro su watsa mai tear gas, su harbe shi da live bullet, a harbe shi, a ringa kashe al'umma. Duk wannan ya faru a Abuja, kuma yanzu ya faru jiya a nan garin Kaduna, yau ma ya sake faruwa. So it's unfortunate.
Well, it is totally uncalled for because this is a public trial and there can be no basis for the militarization we have found in court, and we are going to take it up appropriately.
To, shi al'amarin abin da ya shafi tsakanin tattaunawa tsakanin lauya da client din shi, ma'ana client shine mutumin da kake kare shi, mutumin da ya ɗauke ka a matsayin lauyan shi kake kare shi. So akwai amana, akwai abubuwan da abu ne wanda ya shafi sirrin shi. So ba komai za ka faɗa ma duniya cewa ai na tattauna da wani, ya ce min kaza, ya ce min kaza, ya ce min kaza ba. Wannan yana ɗaya daga cikin ethics, professional ethics, ko ma'ana al'ada na shi aikin lauyanci. Ba dan in ka je ka tattauna da client ɗinka, cikin abubuwan da ka tattauna da shi akwai waɗanda family ɗin shi za ka gaya ma, akwai wanda ko family ɗin shi ba za ka gaya ba, za ka bar shi ne a zuciyanka, saboda mataki kawai ya kamata a ga ka ɗauka, ka ɗauki mataki a aikace, ka yi kaza, ka yi filing takardu iri kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Akwai kuma abin da za ka iya fitowa ka gaya ma duniya, ka gaya ma public. So wannan shine abubuwan da muka tattauna da su malam. Abu ne wanda lallai ba zan so in faɗe su a nan ba, amma dai mun gana da su kuma mun ji daga gare su, kuma su ma sun ji daga gare mu. Su malam hafizahullah, kasan bayan Allah waɗanda suka fawwala ma Allah al'amarinsu, yanda muke kallon abu, gaskiya su ba haka suke kallon abun ba. Gaskiya su ba haka suke kallon abun ba. In ka haɗu da su malam, za ka ga su ba su ma ɗauki su abin da suka ɗauki abin kamar irin abin sam bai ma dame su ba, sam abin bai ma dame su ba. Domin in ka ji yadda su malam suke, irin lafazin da suke mana, suna cewa sannunku, sannunku, sannunku da ƙoƙari, ya ku yi haƙuri. Su malam suke ce mana wai mu yi haƙuri, ku yi haƙuri, sannunku da ƙoƙari. Su abin ma bai ma dame su ba. To mu kuma gaskiya a yadda muka ɗauki, yadda muke kallon abin, a siyasa ne a cikin abin, domin kwata-kwata su jahiliya ba su da case, ma'ana ba su da hujja, ba su da wata hujja da za su iya riƙewa su ce sun samu su malam da laifi. Ba su da wannan. Abin da yake faruwa kawai shine siyasa ne ake so a yi, siyasa ce kawai a ciki, amma babu duk wani doka, babu wata doka da za a iya makalewa da ita, in dai dokan nan ta nan Najeriya ce, ko kuma international law, ko kuma African Convention, ko kuma babu wata doka dai, ko ta cikin gida ko ta ƙasashen duniya, da za a iya fakewa da ita a hukunta malam, babu ita. So abin siyasa ne. Farko dai su ba su zo kotu ba yau. Dalili ko shine ba a yi serving ɗinsu ba, ba a ba su takardar cewa ana neman su, suna da case su zo kotu ba, ba a ba su ba har yanzu. Domin a shekaran jiya na yi magana da shi Dr. Sunusi Abdulkadir, na tambaye shi cewa gafata malam, sun ba ku, an yi serving ɗinku? Ya ce har yanzu ba a yi serving ɗinsu ba.
So kaga ba a serving mutum ba, ya zai zo kotu? Ma'ana ba a bashi takardar cewa ana neman ka ka zo kotu ba, kana da case da zaka ansa, ya ka zo kotu? So shi sa wannan shi ne dalilin da yasa har yanzu ba su zo kotu ba. Haka shi ma Malam Yakubu ya shi ma ba a yi serving din shi ba. So don haka wannan shine dalilin da yasa ba su zo kotu ba.